A wai me ake yi a ranar Tasu'a da Ashura na wannan wata na Al-Muharram, musamman a wannan sabuwar shekarar musulunci na 1443? A lokacin Tasu'a da Ashura mutane sukan kasu kashi uku. Kashi biyu dukka suna kan kuskure, kashi ɗaya shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata 'yan Shi'a suna ɗaukar ranar Tasu'a da ranar Ashura, musamman ranar Ashura, a rana ne ta baƙin ciki, ranar sa baƙin kaya, ranar sare jiki, ranar a kunna wuta a sa gaushi a taka. Kaga wanda yake shiga wuta daga nan duniya ya zaɓa wa kansa wuta kenan kafin ranar tashin alkiyama, sai dai in ya tuba. Sun ɗauke ta ranar baƙin ciki, ranar da wani yana yi ɗaukan AK-47 ya harbi kansa, don na gani a bidiyon wani ma mota suka kwanta ta zo tawa kansu ta taka saboda sun ɗauke ta ranar baƙin ciki. Wannan kuskure ne, wala tulku bi aidikum ila tahaluka. Na biyu su ne annawasib, su kuma sun ɗauki ranar Ashura ranar farin ciki, shine cewa in ka sa kwalli ranar Ashura ko kai wanka da ruwan sanyi, in ka sa kwalli ranar Ashura idonka ba zai ciwo ba shekara guda, in kai wanka ba za ka yi zazzaɓi ba. Wanda ya wasa'a wa iyalansa a ranar Ashura Allah zai yalwata masa shekara guda. Cewa ranar cika ciki ne, in ka cika cikin ka yayi yawa a rarake da wuta, in kuma baka cika cif cif ba a cikita da wuta. Duk wannan ba gaskiya ba ne, da haka wannan ma kuskure ne. Abu na uku shine ya tabbata a yi azumin ranar Tasu'a, a yi azumin ranar Ashura. Azumin Ashura sunna fi'iliya, azumin Tasu'a sunna kauliya. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin 10 ga wata, sai ce la in ishtul qabil la asumanna tasi. Idan rayuwa na ta kai gaba zan yi azumin wata, watan zan yi na 9 ga wata da 10 ga wata. To da haka Ahlus sunna abin da suke yi kadai a wannan rana shine azumi ittiba'an bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.